Cikin aiki, mai girma ministan tsaro Christopher Musa ya fara idar da sakonsa ko? An ce yau sun fada Sokoto sun yi aikin nasu, an samu wani dan karere na dama da wancan, an ce an yi awon gaba da shi.
Sojojin Najeriya sun yi ajalin Kacalla Kallamu na hannun damar Bello Turji a Sokoto.
Da shi da wasu jama'arsa ko? To nan sai mu yi musu addu'a ko, Kabiru?
Mutane fa suna mamaki bisa wannan al'amari.
Na me?
Me yasa tattabara ba ta jin hayaniya sai ta tashi?
To in ta ta ita take yin hayaniya ai sai ta je a batta ai.
Wai dama za ku iya magance wannan matsalar wani kawai A to ai gashi yanzu kun fara motsawa da kuka ji Amurka ta motsa.
Kullum koyi na me? To muna godiya ta musamman da ga shugabannin sojoji da shugabannin tsaro. Ita irin wannan aron gama an yi ta ai daman kullum mu addu'a muke Allah ya kawo ƙarshen wannan bacin rai ko?
Wato Christopher Musa ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba.
Mazaje masu koran masu laifi, masu kama masu laifi, masu halaka masu laifi. Eh, wai Bahaushe ya ce ai da mai kama ake kota, Kabiru. Eh, muna jinjina ɓangaren sojoji, har ka tsaro muna jinjina musu, amma dai Allah ka ƙara tsare mana ƙasar mu, Kabiru.
Amma ciro fa ɗaya, biyu, uku a gindin hatsi ba zai sa a ce an ƙara da yabanya ba.
In guda biyar ne hatsin aka cire uku, ai kaga saura biyu ko, Kabiru?
Kai dai ka sani mutumin karkara ne kai, daga lokacin ne ma take manyan ƙwaya ai.
Daga sannan take ƙara kumbura ta haihu.
Shi ne abin tsoron, an ce ba ku shirya ba, ɗaya biyu ba magani ba ne.
Wannan wani kintace ne irin naka, Kabiru. Ai amfanin kirki shine yake yaɗuwa. Ai abu mai albarka ne yake haihuwa. Amma abin da aka sai an tsine masa, Kabiru, ina zai wani auki, ina zai tasiri, ba inda zai je. Haka yake, Kabiru, Allah ka tsare.
Wato Christopher Musa ya dawo da ɗuminsa.
Ya dawo da zafinsa, maza masu wuta sama da kar.
Amma dai Atiku Abubakar ya kira matasa 'yan Najeriya ya ce akwai buƙata a tashi tsaye.
To,
wannan kayan nauyin na jam'iyyar APC a kai shi ƙasa kowa ya huta.
Ji nake ma ce su tahi ai sallah. Ai kiran da ake wa matasa ku zo ai wa sallah, ya ai wa ya ku matasa ko. Ya yi wallazi da kaga Kabiru.
Adi uku idza ja alkiyar rijalukum wa nisa'ukum uku rujulatal abu.
Allah ya gafarta malam Kabiru, shekara da shekaru Atiku yana kiran matasa har yau ba su gan shi ba, bai gan
Ai ko da alama za su ansa kira domin jikin ta ƙaure la'asar.
Allah sarki, yanzu ne fa la'asar. To yayi la'asar da ƙarfin ta kaure ma bata kai tuwo ba, sai yanzu za ta kai duka. Ta kaure bata yi bari lokacin da tana jin kanta ba.
Ai an ce tsarin naku ne ba yawa ba daɗi.
Sai da tsufa ya kama ta, ai tsarin magani kenan. Kowa ya ji magani ba daɗi a nayi amma yana maganin ciwo. Duk sanda za a bai yaro magani sai an shaƙe shi, Kabiru.
Mai girma Sanata Barau ya jinjina wa Najeriya bisa kai agaji jamhuriyar Benin.
To ai shi ma ka san jagora ne a Afirka ko?
Ne ya ce wai Afirka ba ta buƙatar mulkin soji.
Ba ta buƙata.
Wato baya so ya daina cin dakwalan kajinsa da yaji.
A'a, dama shi ai da kajinsa aka gashi. Duk wannan shegantaka ta Afirka da ake kawowa. Ai mun sha gaya mutane fituna ba Najeriya ce kawai ba ko, Kabiru?
Anya.
In za mu haɗa kanmu Afirka mu haɗa kanmu. Turawan nan sun fi mu wayo. Su suna son junansu. Mu ko kullum ta Allah na gaya maka hatta makaman nan da suke shigowa Afirka sun kera ne sun rasa abin da za su yi da su. Kowa ya sani. Sai su kirkiri fituna su ce ku zo ku sai makami gashi. An shaidan ba boyayye ne ba ne yanzu, shaidan a bayyane yake, Kabiru. Allah ka raba mu da sharrin shaidanu.